Cewa fa take yi da farko, ta ma yaudari iyayenta, ta ce biki za ta je. Ƙarshe ta je ta zauna da shi kwana ɗaya a hotel. Ta yi amfani da wannan damar ta yanke mishi gaban shi. Na kuma shiga comment section, mata da yawa suna normalizing abin. Mata, ku ji tsoron Allah, Allah, ko in ce mu ji tsoron Allah. Wato idan ƙaninki ne ko yayanki ya ce yana son wata, wani dalili nasa ya hana shi aurenta, shikenan ya dace a kashe shi? Ko a yunkurin kashe shi? Ku ji tsoron Allah. Kuna ta normalizing abun. A je a ga comment section ɗin wannan bidiyon yarinyar. Sai normalizing ɗin abun kuke, mata. Kuma haka ya dace? Ko kuna ganin cewa a ci gaba da kashe maza shine hanyar da ta dace? Kisa fa. Ka raba mutum da duniya, wa ke raba mutum da duniya in ba Allah ba? Ku ji tsoron Allah. Sam sam wannan hanyar, wallahi tallahi, ba mai bullewa bace ba. Ba mai bullewa bace ba. Kuma da farko ki sani ke kika kin cuci kanki. Kin cuci iyayenki. Gaba ɗaya ma ni in zan iya saka ma ni abin a ma'auni nawa, ni wannan ma'auni na ne ma, kanki kika cuta. Har za ki iya baro gidan iyayenki ki ce kin tafi biki, ki je ki kwana da shi a hotel, ki amfani da wannan damar ki yanke mishi gaban shi, me yake nufi? Ba mijinki ba ne ba. Kin ce kin je kin wanke mishi jini, mijinki ne? Da irin wannan ɗabi'un ne zai aure ki? A irin haka ne zai aure ki? Bayan ya san cewa kina yi wa iyayenki ƙaryar cewa za ki je biki ko suna ko wani abu, ki zo ki haɗu da shi, ku yi kwana da kwanakin? A hakan ne zai aure ki? Kuna ɗaukan maza kamar ba su san me suke yi ba, kamar wawaye ne su. Ke ce wawiya. Kuma duk abin da duk shekara 6n ba shi ya ja ki ba, ke kika ja kanki. In kin san me kike, ta za a tsaya wannan lokacin har ya kai ga matakin da za ki kashe shi? Tunda yunkurin kashe shi kika yi. Tunda a kowane irin hali zai iya mutuwa. Mata, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ta yi babban laifi, ta yi babban kuskure, ta aikata babban zunubi. Amma cewa kuke yi ta yi daidai. Ta yi daidai. Mata, ku ji tsoron Allah, ba haka ya dace mu yi ba. Saboda idan ƙannenmu ne ba za mu so a musu haka ba. Idan yayunmu ne ba za mu so a musu haka ba. Don mutum ya ƙi aurenki ba shi yake nufin za ki raba shi da duniya ba. To amma shi kenan. In haka kuke ganin za ku yi ta yi, to Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba wa malaman mu iko su ci gaba da fitowa suna gaya muku gaskiya. Kuma Allah ya ba ku ikon ɗauka. Allah ya ba ku ikon ɗauka, mata. A ƙarshe shawara ta a nan shine, ku maza, idan har ka ga cewa kana tare da mace, ka ga cewa a'a, wannan ba ta dace da aure na ba, ta dace in aure ta ba, to abin da ya kamata shine kafin ka rabu da ita lokaci guda, ka dinga jayewa a hankali a hankali har ta ji cewa ta fara sabawa da rashin ka. A haka har sai ka tafiyar ka, sai ka je ka nemi wadda kake ganin ta dace ka aure ta. Sannan ku daina ɓata musu lokaci. Tabbas da ciwo, dukkan su wa'annan guda biyun dukkan su masu laifi ne, to ba da su ba akan su nake magana ba. Akan wannan normal abu da yake faruwa ne. Idan ka san baka son mace, kar ka ɓata mata lokaci. Ku ji tsoron Allah kuma, kar ku ɓata wa mata lokaci. Ku bar su su je su samu wanda ya dace da su su aura. In ka zo ka ɓata wa mace lokaci, kai ta ce mata zaka aure ta, kai ta ce mata kana nan, kana nan, duk wanda ya zo ka kore shi. Kuma kai ka san a zuciyarka cewa ba auren ta zaka yi ba. So kan me haka? Hakan yana fusata mata, suna jin babu daɗi. Ko kuma mata, tabbas hanyar kisa da kuka ɗauko ko kuma hanyar yi wa mutum hukunci a karan kanku, wallahi ba mafita bace ba. Mu haɗu mu gyara. Maza ku gyara, mata ku janye wannan abun. Ku janye, ku janye, ba amfani, ba amfani. So mata mu yi haƙuri. Kuma maza kuma da Allah a gyara, a gyara, Allah ya sa mu dace. Na gode.